Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Secondary School kashi na 6. Sallah tai ta zauna a zakar jin ƙarar motar Ibrahim ta shigo gidan yasa ta yi waje da sauri. Dan yana ɗaya daga cikin dokokinsa inda ya dawo ta karɓi jakar hannunsa. Kafin ta fito har sun shigo falon rungume da juna, da sauri ta ƙarasa fitowa don ganin wace mata ce haka rungume jikin Ibrahim. Jamsi ta faɗa da ƙarfi. Madam, ke kuma wace haka? Daga ganina zaki kira sunana, ko kin san ni ne? Jamsi, ni Rufi kike tambaya ko na san ki ne? Abin har ya kai ga haka, mijina yanzu kuma shi zaki komawa? Ke ban san shashanci, wuce ki bani waje, kin tsayawa mutane akai saboda rashin tarbiyya da girmama na gaba. Da gudu Rufi ta shige ɗakinta saboda yadda ta ji zuciyarta tana wani irin bugawa da ƙarfi. Dama Ibrahim mazinaci ne, kenan ya san Jamsi ko yanzu suka haɗu. Ita kaɗai dai ta zauna tana yi wa kanta tambayoyi, sai dai kuma ba ta da mai bata amsa. Tunawa ta da maganar da Ibrahim ya faɗa mata ranar da aka kawo ta, inda yake cewa na san duk abin da kike aikatawa kuma ni ba zan rayu da mazinaciya ba. Da sauri sauri ta tashi tsaye tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har Ibrahim ya san Jamsi to lallai kuwa ita ta faɗa mai halin da nake ciki. To amma me yasa, me na yi wa Jamsi haka a rayuwa? Wani irin abu na yi mata da take son ganin bayana? Laifin me na yi mata haka? Da duk abin da ta yi min bai ishe ta ba sai ta kai ga ganin bayana. Kuka ne ya ƙwace mata mai taɓa zuciya. Jamsi, me yasa? Me na yi miki a rayuwa? Katon waje ne ya sha kwalliya abin sha'awa irin na biki. Ga kuma kujeru da aka jera a wajen inda aka tanadar wa baki. Da wajen ba kowa sai masu decoration kawai. Amma a sannu a hankali wajen ya fara cika da 'yan mata da zawarawa. Wasu sun shigo makale da juna kamar mata da miji a India. Wasu kuma da ka gansu ka san ƙawaye ne kawai. Zina hango sun shigo ita da mominta sun ci kwalliya kamar ba gobe, sai dai kwata-kwata fuskar Zi ba fara'a ko kaɗan. Kamar wadda aka yi wa mutuwa haka fuskar nan take. Har yanzu bata yadda Jidda za su yi aure da anti ba. Idan kuwa suka yi to lalle Jidda ta tabbata mahaukaciya, kuma ba abin da zai hana ta tona musu asiri. Don wallahi ba za ta yi shiru da bakinta ba. Haka anti ta lalata musu rayuwa a banza kuma yanzu tana so su yi auren jinsi. Jin karar buɗa shi ya dawo da ita daga tunanin da take, da sauri ta juyo don ganin da gaske Jidda ce ko a'a. Jidda ta hango cikin farar riga gown, an yi mata kwalliya kamar mai tafiya gasar kyau ta duniya. Da fulawar riƙe a hannunta, sai kuma anti daga gefenta ita ma cikin farar riga kamar dai turawa haka suka yi kwalliyar, sai wani murmushi suke kamar masu shirin aikata abin arziki. Wajen da aka tanadar musu suka zauna, nan da nan aka fara raba kayan motsa baki, kowa ya hauci kiɗa na tashi a sannu a hankali. Bayan kamar minti 30 kuma mai ɗaura auren ta ƙaraso, wata ƙatuwar mata ce kamar an buga mata iska ta shigo cikin wajen taron. Kiɗa aka sa mata na daban, da alama ita ce shugabar ƙungiyar lesbian ta jihar. Sai juya mazaunai take, su kuma kalla suke, wasu daga ciki har sun fara haɗiyar yawo. Sanarwar masoyan su taso tai, don haka suka tashi cikin yanga sai faman murmushi suke. Ring aka ɗauko a cikin wani box mai kyau da ɗaukar ido, kowa aka bata nata. Anti ce ta fara sawa Jidda a hannunta, sannan ita ma Jidda ta sa mata. Sumbatar juna suka yi cikin shauƙi, aikuwa nan da nan wajen ya ɗau ihu da kiɗa. Da sauri zai ta yi waje, wasu hawaye masu zafi suna zubo mata saboda tsananin yadda ta ji zuciyarta tana mata zafi. Tabbas anti ta cuci rayuwarsu kuma sai Allah ya bi musu haƙƙinsu. Saukar ruwan sanyi a jikinta ne ya sa ta farka daga baccin da ya ɗauke ta da sauri a matuƙar razani saboda sanyin ruwan ya shige ta yadda ya dace. Ibrahim ta gani tsaye a saman kanta da jog a hannunsa. Uban wa kika sayi mana girki da kika zo nan kika zauna? Ko ban faɗa miki ba kar ki kuskura na zo neman abu ban samu ba. Minti 10 na baki, ki yi maza ki girka abinci za mu ci. Daga nan ya sa kai yayi waje ba tare da ya jiran abin da za ta ce ba. Kayan jikinta ta cire saboda gaba ɗaya sun jike da ruwan da ya zuba mata saboda da yawa ya zuba mata. Dama ta yi abinci kawai bata kai kan tebul ɗin da aka tanada don cin abinci ba ne. Don haka ta fito da shi ta jera. Tana tsaye a wajen ta ji ƙarar buɗe ƙofar ɗakinsa, don haka ta fara barin wajen. Gaba ɗaya bata yi zaton Jamsi na gidan ba sai da ta ga sun fito tare daga ɗakin. Da alamar wani abu ya wakana tsakaninsu saboda yadda ta ga alamun sun yi wanka kuma gashi rigar shi ce ma a jikin Jamsi. Ji ta yi zuciyarta tana mata zafi, ta sani ba san Ibrahim take ba. Amma da ta ga rigar shi jikin Jamsi sai da zuciyarta ta yi ba daɗi, ko don darajar aure ne bata sani ba. Har wani tukuki zuciyarta take yi mata. Kujera ta ja mata ta zauna, sannan shi ma ya zauna. Abinci Rufi ta zuba musu ba tare da ta kalli kowa a cikinsu ba sai da ta gama, sannan ta koma gefe cike da faɗuwar gaba ta fara magana. Don Allah ka taimaka ka daina kawo mana irin waɗannan gida. Idan har za ka neme su ka yi a waje, amma duk lalacewa aure aure ne. Ya kamata mu daraja shi. Kuma don Allah wayata da ka karɓe ka bani, ina so na yi magana da Ammi. Kin gama? Yanzu ke har bakin magana ne da ke kina mazinaciya, ko dan kin ga na rabu da ke shine zaki zo min da wannan maganar, ko kuma dai na fara wasa da ke? To bari ki ji na faɗa miki abin da baki sani ba.
Wallahi idan baki fita harkata ba sai na miki dukan tsiya, banza mara tarbiya. Ke ce kike da bakin yi wa wani wa'azi? Duk alfashar da kika aikata baki gani ba sai ta wani. Ai bai karasa maganar ba Rufi ta shige ɗaki da gudu tana kuka. Tabbas duk macen da ta zubar da mutuncinta a waje tana cikin tashin hankali da damuwa, domin da ta zo da nata da duk haka bata faru ba. A can falo kuwa Jamsi ta ji daɗin cin mutuncin da aka yi wa Rufi, dama burinta kenan. Ibrahim ya wulaƙanta ta a gaban idonta kuma yayi. Kallon shi ta cike da makirci tana faɗin, "Habadi, me yasa ka yi mata haka? Gaskiya ai ta faɗa ma bai kamata ku yi a nan ba, tunda gidan aure ne, amma kuma ai nan ɗin ya fi mana rufin asiri, kuma ba ruwanmu da biyan kuɗin otal. Kin ga dan Allah rabu da ita. Sai na saita mata sahunta dan na lura tana da shiga uku a rayuwarta. Yanzu abin da za a yi, ki sauri mu je shopping kar dare yayi da yawa." Kallon shi Jamsi tai tana fari da ido irin wayayyun matan nan tana faɗin, "Okay my dear, yadda ka ce haka za a yi, dan ina da abubuwan siya kuwa da yawan gaske." Gaba ɗaya ta rasa ta ina za ta ɓullo a al'amarin nan, tana so ta faɗa wasu Umma amma zuciyarta cike take da tsoron hukuncin da za a yi musu. Tashi ta yi zaune tana ayyanawa tabbas idan ta yi shiru nan gaba bata san abin da zai faru ba, kuma gwara ta faɗa idan ya so duk abin da zai faru ya faru shine kawai. Wayar ta ce ta yi ringin, Besti ta ga ta bayyana alamar Jidda ce ke kiranta. Har kiran wayar ya katse bata ɗaga ba sai da ta kuma kiran nan ma har ta share, sai kuma ta yi tunanin ta ɗaga ta ji da mai Jidda ta zo. "Hello Besti, wai ina kika yi ne? Sanda muka tashi eben ban ganki ba, kuma mamsinki ma ta ce bata san inda kika yi ba. Ga wayarki a kashe, duk kin sa min damu. Dama abin da yasa kika kira ni kenan, to ni zan kwanta, idan baki da sauran abin faɗa sai da safe." Bata jira cewa Jidda ba ta kashe wayar ta gaba ɗaya, dama kuma bata hostel ɗinsu bare su zo neman ta. Wasa-wasa sai da Jamsi ta kwana 3 gidan Rufi, kuma kullum wulaƙancin da ake mata daban, duk ta bi ta ƙara ramewa fiye da da. Gashi abin da ke bata mamaki yadda ba wanda yake zuwa gidan kamar ita da shi ba su da 'yan uwa. Gashi ya karɓe wayarta bare ta kira su Ammi. Tana kicin ta jiyo shi yana waya ƙasa-ƙasa. Kasa kunne ta yi jin kamar ya ambaci sunan Amminta. "Eh wallahi Ammi, ai lafiya ƙalau muke zaune. Wayar ta ma na ba da ita wajen gyara ne. Yanzu ina wajen aiki, idan na koma zan bata ku yi magana. A satin nan ma muke son zuwa Kano." "Shikenan Ammi, za ta ji sosai. A gaida Abba da yaran." Daga haka ya kashe wayar. Iya abin da Rufi ta iya ji kenan, dama yana waya da 'yan gidan mu yake nufi. Za mu dawo Kano, to nan ina ne muke kenan? Zuciyarta ce ta raya mata ƙarya yake kuna Kano amma ya ce ba kwana, shi yasa ba wanda yake zuwa. Kanta ta dafa jin yadda ya iya tsara ƙarya kamar gaske, kuma gashi yana magana da Ammi cikin girmamawa. "Wai sai yau kike nufin kika baro gidan Rufi?" "Eh mana, kina mamaki ne? Ai wallahi da na san haka mijin nan nata yake, da bata isa ta aure shi ba, duk da dai tsawon kwanakin nan 3 bai kusance ni ba. Iya romance kawai ya yadda mi, kuma fa saboda na ga alamar yana da taurin kai. Har magani na yi amfani da shi amma wallahi a banza duk bai yi ba. Kawai dai na yi farin cikin yadda ya nuna Rufi bata isa ba. Na fi ta daraja da muhimmanci. Amma abin da zan gaya miki shine gaskiya ki bar ta haka. Ai ba ita ta karzo man ba. Sadi baby kenan. Ai wallahi yadda na so sai na sa zuciyar ubanta ta buga. Sai aka yi rashin sa'a ta yi aure, amma wallahi da sai ta koma musu da cikin shege gidan. Dan wallahi na yi alkawarin ko zan yi yawo tsirara sai na lalata rayuwar yaran Alhaji Mamma. Sai ya san ba kowa ake yi wa abin da ya min ba ya ci bilis. To ba shi da ya miki laifin sai kirama a kansa ba, amma ina ruwan 'ya'yan cikinsa. Kin ga malama, ba ruwanki. Idan ba za ki taya ni ɗaukar fansa ba shikenan, ba na son surutun banza. Daga haka Jamsi ta shige ɗaki ta bar Sadi Baby a wajen riƙe da haɓa. Wai kuwa Indo ƙalau kike? Gaba ɗaya na lura kwana biyun nan kin canza. Ga tsirfa tsiya da kika tsira. Jiya na yi tuwo miyar kuka kin ce ba za ki ci ba. Yau kuma na ce zan yi dambu kin ce ba kya so bayan na san kina so. Wallahi inda mashashira ce take damuna shi yasa gaba ɗaya bakina babu daɗi ko kaɗan. Ayya sannan ai kuwa gashi nan duk kin koɗe kin yi haske. Yanzu abin da za a yi, ki wanka sai ki ci abincin zuwa yamma in kin ji dama dama sai ki je ki karɓo magani. Kawo inna na je yanzu dan an jima ba na son fita. To maza ki je ki yi wanka ki dawo. Tafa take a hanya sai faman sauri take kamar za ta tashi sama. Burinta kawai ta isa inda ta nufa. Tana karasawa ta tura ƙofar ɗakin ta shige, zaune yake yana jin rediyo. A'a yanzu kuwa nake tunani a raina saboda gaba ɗaya na yi kewarki wallahi. Kaga yanzu dai ba maganar wannan ba. Ya maganar maganin nan? Wallahi inna dab take da ta gano halin da nake ciki. Dan yanzu ta gama cewa na yi haske kuma na fara daina cin wasu abubuwa. Ai gashi nan na karɓo miki, sai dai in an ci abinci ake sha. Yanzu dai ki zo mu buga harka, daga nan sai ki je gida ki ci abinci ki sha kenan. Zuwa gobe ya zube kin ga mun huta. Au, a yanzu haka kake so na zo na baka dure ka ce bayan halin da ake ciki? Haba ke ku, ai idan kuna da ciki kun fi daɗi, ga ruwa kamar ƙorama. Kuma dai banda abinki ai ciki kamar ya zube ne in dai kin sha maganin nan. Don haka kawai ki matso mu ci juna, ke kanki na san kina buƙatar jela ko ba haka ba? Kai dai wallahi ka fiye tsokana, ni ba wata jela da nake buƙata, kawai dai zan baka abin da kake so. Bayan kamar minti 30 komai ya lafa tsakanin Indo da mai niƙa sai ta kama hanyar gida.
Kamar daga sama ta jiyo ana kiran sunanta, tana juyawa ta ga Habu ne da abokinsa. Tsayawa ta suka ƙaraso inda take. Yauwa Indo, daman neman ki muka fito, yanzu mun samo kuɗin da za mu baki mu ci duri, kowa zai baki 1000, kin ga 2000 kenan. Gaskiya yanzu bani da lokaci, babu duri, saboda ina sauri, akwai inda zani, don haka kun ga tafiyata. Har ta wuce su sai kuma wata zuciyar ta raya mata ta ba su mana, ita kuma ta samu kuɗin ta yi wani abu da su. Dawowa ta yi da baya ta ce shikenan na yarda zan baku, amma ba za ku daɗe ba, kun yarda? Eh wallahi Indo mun yarda, za mu gama da wuri. Cikin gida suka shiga, kasancewar akwai ɗakin kara da aka yi saboda zuba amfanin gona. Nan suka shiga, saura kaɗan a gama kwashe kayan, don haka suka samu fili inda za su buga harka a ciki. Hijab ɗinta ta cire da zaninta da su aka yi shimfiɗa, sannan ta cire rigar. Abinka da nonon mai ƙaramin ciki sun ƙara girma, gashi sun cika da ruwa. Bakin kan kuwa sai ƙyalli yake abin sha'awa. Baki Habu ya sa akan nonon ya fara sha yana murza kan ɗayan numful ɗin. Ai kuwa daɗi ya ce salamu alaikum. Nan da nan Indo ta fara shafa mai jiki, inda abokin Habu kuma ya buɗe ƙafarta yana hangen 'yar tsakarta. Kalkaɗa ta ya fara da hannu yana wasa da ita, a sannan ruwan daɗi ya fara gangarowa. Yatsan sai sa a cikin durin yana mata wasa da shi sosai, ya dage yana cinta da yatsa zuwa lokaci ɗaya Indo ta fara fita hankalinta, nishi kawai take. Wash, ash, daɗi, ka ci ni sosai, wayyo, ash, ina ta daɗi, ka sa min bura Habu, ka sa min bura. Habu ne ya sa burarsa cikin bakinta, aikuwa ta kama kamar ta samu alawa, ta hau tsotsa tana mata wankan tsarki da yawun bakinta. Sosai abokin Habu ya dage yana cinta da yatsa, ruwan daɗi kuwa sai malalowa yake. Ganin yana asara yasa ya kafa baki a ƙofar durin nata da ya yi mata wata zuƙa sai da numfashinta ya ɗauke na sakan. Sosai yake cinta da harshe. Gaba ɗaya sun ruɗe kansu sai ihu suke yi sabida daɗi. Zaune take bakin gadonta ta zuba tagumi, duk abin duniya ya ishe ta. Allah shine shaida ba ta son Ibrahim, ta yi wa iyayenta biyayya ne kawai, amma lamarinsa nema yake ya fi ƙarfinta, zargin yau daban na gobe daban. Haka ma ga cin mutunci. Tunanin kashe aurenta kawai take ta huta don abin ya ishe ta. Tunawa ta da idan aka ce me yasa ta kashe auren to me za ta ce ne? Ta tambayi kanta, yana neman mata ko na ce yana min gorin rashin tarbiyya. Ina wannan shawarar bata yi ba, ta faɗa da ƙarfi kamar ita da wani suke magana. Yanzu saboda Allah kina ganin abin da kika yi daidai ne kenan? Jidda ya da hankalinki kike neman lalata rayuwarki bayan duk wacce ta yi bai ishe ki ba. Kin ga malama, wannan rayuwa ta ce ba taki ba. Kuma dai na ga auren nan baki aka ɗaurawa ba, bare ki damu mutane, don haka ki bi ta harkata, ba na son sa ido. Jidda yanzu ni kike faɗawa haka? Wata kan sa miki ido ma nake. Shikenan ki je ki yadda kike so, amma wallahi weekend zan je gida kuma zan faɗi duk abin da ke faruwa. Idan ya so sai a yi mana duk abin da aka ga dama, amma wallahi ba zan zauna kina aikata wannan taɓargazar ba. Wannan kuma kanki ake ji dan bai shafe ni ba. Iyakar abin da na sani shine ba uban da ya isa ya raba ni da my love, that is all. Daga haka Jidda ta shige ban ɗaki za ta yi wanka don suna da lectures nan da awa ɗaya. Cikin makaranta Zi ta shiga ba tare da ta tsaya jiran Jidda ba kamar yadda suka saba, saboda gaba ɗaya yanzu haushinta take ji. Tafiya take amma tunanin abin da zai faru ki'an idan ta je gida take yi. Ina kuma kika tsaya daga zuwa siyo magani, amma sai yanzu kika dawo kina fama da shawara amma kike yawo a rana ko? Kai inna, yanzu wa kuma ya ce miki yawo na tafi? Ina dawowa ne fa muka haɗu da Hauwa, ta dawo daga birni, shine na tsaya muka gaisa. Wallahi baki ga yadda ta yi kyau ba, ta zama yar birni ita ma. Kai haba dan Allah, kice ta samo kuɗi kuma ta zama yar gayu ko? Eh mana inna, ba na ce ni ma za ni birni aikatau ba, kika ki yadda, wai an ce lalata yara suke, ni ma da yanzu na zama yar gayu ai. Kin ga yanzu dai ki je ki sha maganin, daga nan sai mu yi magana, idan za ta tafi sai ku tafi tare. Tashi Indo ta shiga ɗakin da suke girki, maganin da mai niƙa ya bata ta kwanci a gefen zaninta. Dama a nan ta ɗaure saboda kada inna ta gani. Sai ta siyo na shawarar ta riƙe a hannu. Zubawa ta cikin kofi sannan ta sha, gari ne da ruwa ake sha, sai dai akwai ɗaci sosai, don haka tana gama sha ta ɗebi furar da aka dama wa baba. Cap hauka ake yar ta guda ɗaya na ba da ita aikatau, salon ta damun da cikin shege gida bayan ina ganin yadda aka yi da yar gidan mai gari daga zuwa ta yau cikin shege, dama an ce ai 'ya'yan masu kuɗi ne suke ci mana 'ya'ya, ai kuwa ba da ni za a yi wannan aikin ba, gwara duk shige da ficenta ina gani. Bayan sallar isha Indo ta je ta kwanta kenan, ta ji marata ta fara murɗa mata, don ita har ta manta ta sha maganin zubar da ciki. Tunani ta yi ko al'adar ta ce ta zo mata, amma kuma tunda mai niƙa ya fara cinta ta daina ciwon mara, don haka sai ta yi lamo tana jiran ta ji ciwon ya lafa mata. Gaskiya daɗin ki karuwa yake yi kullum, har bana gajiya da cinki. Malam kenan, ai wallahi kai ne zan ce daɗin ka baya karewa. Ni fa yanzu har gindina ya kawo ruwa saboda wannan hirar da muke yi. Kai haba, kice har kin jike, to buɗe min na ɗanɗana, dan ni ma yawuna ya tsinke wallahi. Kafafunta inna ta buɗe wa malam, ai kuwa sai ga durin inna nan na aman ruwan daɗi. Sai wani maiko maiko ne ke fitowa, gashi sai huci yake.
Hannu baba ya kai kan ƙofar leɓen gindin ya shafa a hankali, aikuwa inna ta saki wani ihun daɗi daidai cikin kunnen Indo da ciwon mara ya fara damu. Tsaki ta yi tana faɗin, aikin kawai yanzu za su fara cin duri su hana ni bacci, ga wannan ciwon ya dame ni. Shi kuwa baba jin ihun da inna ta yi ne ya sa wani shauƙi kama shi, yatsunsa biyu ya zura cikin durin nata da su ya fara cinta, sannan ya kai hannunsa ɗaya ya ciro nononta ya fara murza mata numfil ɗin. Ba abin da kake ji sai cakal-cakal kamar hannun baba a durin inna, ga kuma nishi da suke faman saki kamar ƙato a gona. Zara hannunta ya buɗe fatar tata sosai, bakinsa ya sa a wajen, aikuwa numfashin inna ya kama rawa saboda yadda yake cinta da harshe yana zuƙo ruwan durin. Wayyo ash, daɗi, ah, wash, ah, daɗi, ka samun bura a ciki daɗi. Nan baba ya zaro burar shi da ke cikin wando, dama ta miƙe ƙiƙam neman ɗakin shiga take. Aikuwa ta samu, da baba ya danna kanta cikin durin inna da ke ambaliyar ruwan daɗi sai da suka saki ihun da har cikin kunnen Indo. Bayan kamar minti 30 lokacin su baba an tsaya a huta kafin a ci gaba. Ita kuwa Indo tuni bacci ɓarawo ya yi gaba da ita, kamar a mafarki ta ji abu ya soke ta a mararta. Ta yi wani irin juyi a gigice ta tashi, haskawa ta da fitila, jini ta gani yana bin kafarta. Ga murɗawar da marar take yi, ai da ƙarfi ta saki ihu. Da gudu baba ya waje, sai inna ce ta riƙe shi don ba wando jikin shi, sannan ya koma ya sa riga, har rigirgen shiga ɗakin suke saboda ihun da ta kuma yi. Jinin da inna ta gani ne ya tsorata ta, malam ka gani jini ne a kafarta, maciji ne ya sare ta. A'a Mero, bana tunanin haka, ɗauko ta muje, kin ga wajen ya ɓaci. Tsakar gida aka kai ta a lokacin gaba ɗaya juyi kawai take, zanin ta inna ta ɗaga da sauri ta tashi tsaye tana faɗa. Mun shiga uku malam, jinin nan fa daga gabanta yake fitowa, wannan wace irin al'ada ce haka? Sai ka ce wadda ta haihu ko za ta yi ɓari? Kin ga ba surutu za mu tsaya ba, canza mata zani sai mu tafi asibitin cikin gari yanzu, Allah dai ya sa ba wani abun ba ne. Haka inna ta canza wa Indo zani, zuwa lokacin kuwa ta fara mance inda take. Baba na da mashin, don haka ya ɗauke su lokacin ƙarfe 1 na dare suka tafi asibitin gwamnati da ke cikin gari. Suna zuwa likitoci suka karɓe ta, kan gado aka ɗora ta suka wuce da ita wani ɗaki. Kati suka karɓa su inna, sannan wata nurse ta fara duba ta, ganin abun babba ne yasa ta tafi wajen shugabansu sosai ta faɗa mata abin da take zargi, saboda daga ganin Indo ka san yarinya ce bata wuce shekara 15 ba. Kiran su baba ta yi domin su yi magana. Yauwa baba, me yasa kuka yi yunkurin zubar da cikin da ke cikin yarinyar nan? Baiwar Allah, ba mu gane me kike magana akai ba, wani ciki kenan? Inna ta faɗa cikin tsoro. Inna karki ce min baki san yarki tana da ciki ba. Ciki kuma likita, Indo tawa, kai ko dai mantuwa kika yi ne, Indo fa yarinya ce. Ya za a yi ta yi ciki kuma ma ai ba ta da aure. Baiwar Allah ki nutsu mu yi magana, wannan yarinyar ta sha maganin zubar da ciki ne, shine take zubar da jini haka saboda ta sha da yawa. Na shiga uku ni Mero. Idan ya tabbata Indo tana da ciki wallahi sai na kashe ta, za ta gaya min uban da ya mata shi. Yanzu dai ba wannan ba, ta sha maganin dan ya zube, sai dai kuma bai zube ba. Saboda haka mun yi iya ƙoƙarinmu ganin ta daina zubar da jini, kuma alhamdulillah hakan ta yiwu. Abu na gaba shine gaskiya a kula saboda faruwar hakan. Sannan duk wani mataki da za ku ɗauka a matsayinku na iyaye ku bari ta samu lafiya tukunna. Sannan baba, abin ya bani mamaki a matsayinki na uwa a ce har yarki ta yi ciki har ya kai wata 3 baki sani ba. Gaskiya wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Ya kamata a ce ko da yaushe muna sa ido akan yaranmu. Mu san da wani irin mutane suke mu'amala. Yara fa amana ne da Allah ya ba mu, kuma dole wataran zai tambaye ki yadda kika kula da wannan amana. Na sani sosai tarbiyyar yara tana da matuƙar wahala, musamman 'ya'ya mata, amma daga lokacin da aka ce 'yarki ta fara zama budurwa, ya kamata a ce kin ƙara sa ido a kanta sosai fiye da da. A yanzu muna cikin wani irin zamani. A yanzu sai dai mu ce Allah ya mana tsari da sharrin shaiɗan, ya kiyaye mana yara. Zinace zinace yayi yawa, ba babba ba yaro, tsofaffi ma yi suke. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya kiyaye mana yara duk a inda suke. Masu neman haihuwa, Allah Ubangiji ya azurta mu da masu albarka, ya ba mu ikon kulawa da su. Shikenan likita, mun gode sosai. Gaskiya ne iyaye muna sakaci babba akan tarbiyyar yaranmu, saboda muna gani yaran suna da wayo ba za su bari hakan ya faru ba, ashe ba haka ba ne, kuma insha Allahu za mu gyara. Daga haka su inna suka tafi ɗakin da aka kwantar da Indo, jini ake ƙara mata saboda yadda ta zubar da nata da yawa. Zama suka yi suna kallonta, yanzu Indo ce take da ciki, lalle wanda ya yi mata ya cuce su kuma. Mai kin cuce ni, zaman ki da ni ba shi da wani amfani. Kullum zan fita na nemo abin da za mu ci, kula kawai da tarbiyyar yarinya kin kasa, gaskiya ba zan iya zama da mace irin ki ba. Na shiga uku malam, kar ka min haka. Wallahi idan ka sake ni ban san inda zani ba, sanin kanka ne ba ni da uwa ba ni da uba. Yanzu idan muka rabu ina zani da girma na zan tafi gidan ƴan uwa ne na ce na zo zawarci. Dan Allah ka yi haƙuri, jarabawar mu ce a haka. To ko ya zama dole idan ta tashi ta faɗi uban da ya yi mata ciki, ko kuma wallahi na karya ta na zubar. Daga haka baba ya sa kai ya bar ɗakin. Ku tara a shirinmu na gaba za mu ci gaba cikin wannan littafin naku mai suna Secondary School. Shalele ce ta wallafa. Mun gode.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.